Musa Iliyasu, zoom zoom zoom, kai ma ka ji ya mutane suke ji. Eh, Musa Iliyasu, kai ma zoom. Kuma ina son tabbatar da Musa Iliyasu shi fa dama bai taɓa cin zaɓe ba, kuma kullum yana faɗa kalma jaffal kalam, jaffal kalam. To yau alƙalamin ya bakin alƙalamin ya bushe a kansa. Duk mutumin da ka ji yana cewa a karɓe kujerar gwamna daga hannun Abba Kabir Yusuf da jam'iyyar NNPP, to ai ɗan tamore ne, ɗan tamore, ɗan a zo a fasa fasa mu sha ruwan kwai, ɗan a zo a yi ayaga. Amma duk mutumin da ya san abin da yake, ya kuma san ci gaban jiha, ya kuma san irin matakai na ci gaba na rayuwa, ai ba wanda zai yi fatan kujerar mu ta jam'iyyar ANPP a koma waɗancan mutane da ita.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na shigo ne domin na yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala, na yabo ga ma'aiki, duba da nasarori da Allah ya bamu a kotunan ɗaukaka ƙara. Yau kujerunmu guda 18 da muka ci na 'yan majalisar tarayya a cikin 24, Allah ya tabbatar mana da su gabaki ɗayansu yau. Domin yau an yanke hukunci tsakanin Sumaila da Takai da kuma Kura Madobi Garin Malam, kuma dukkaninsu Allah ya dawo mana da kujerunmu. Dama su ne halittattu a waɗanda jam'iyyar al'ummar jihar Kano suka zaɓi 'yan jam'iyyar mu na NNPP. Mun yi wa Allah godiya.
To amma kada a ce kuma fa ba girin girma wace mai duba da akwai wani ƙalubale a gaba, musamman na kujerar gwamna. Ba ka bari sai an cimma nasara a nan sannan a fito a yi murna?
Eh, ka san shi Allah subhanahu wataala ya ce duk wanda ya gode masa zai ƙara masa. Saboda haka Allah mun gode da wannan kujeru da ka dawo mana da su. Muna kuma fatan Ubangiji Allah ka ƙara mana nasara a kujerar gwamna da muka sa a gaba. Ai ta kujerar gwamna, ina so in gaya maka cewar wato abu ne, zaɓi ne tsakanin ƙarya da gaskiya. Duk mutumin da ka ji yana cewa a karɓe kujerar gwamna daga hannun Abba Kabir Yusuf da jam'iyyar NNPP, to ai ɗan tamore ne, ɗan tamore, ɗan a zo a fasa fasa mu sha ruwan kwai, ɗan a zo a yi ayaga. Amma duk mutumin da ya san abin da yake, ya kuma san ci gaban jiha, ya kuma san irin matakai na ci gaba na rayuwa, ai ba wanda zai yi fatan kujerar mu ta jam'iyyar ANPP a koma waɗancan mutane da ita.
Da yawa fa suna zargin fa cewar duk wannan ci gaba da kuke faɗar an kawo jihar Kano, iyaku ne 'yan Kwankwasiya, bai fito waje ba, duba da an ce auren zawarawa 'yan Kwankwasiya ne, waɗanda aka kai ƙasashen waje karatu 'yan Kwankwasiya ne.
To haka ne, ai ba za ka hana mutum a bayani ba da ra'ayinsa. Amma mu ai Abba Kabir ba gwamnan Kwankwasiya ba ne, gwamna ne na jihar Kano. Kuma mutanen da yake ɗauka auren da aka yi na gata, wato har da ni na ga wanda ba ma musulmai ba, ba ma 'yan Kwankwasiya ba. Ai 'yan jihar Kano kawai aka ce auren kuma musulmai a al'ummar jihar Kano. Saboda haka soki burutsu ne na mutane 'yan adawa wanda a shekara 8 su ba su iya yi a gwamnatinsu ba. Haka ɗalibai da aka kai waje, ai ba wani abu bane suke suka da shi. Dan me yasa su 'ya'yan gwamnoninsu da 'ya'yan kwamishinonin suna karatu a waje? Saboda me za a kai 'ya'yan talakawa su ma su kafaɗa da kafaɗa da 'ya'yansu? Shi da ya adawar za su waye shekara 8 kaga ba su kai kowa ba a gwamnatinsu. Yanzu kuma mun dawo muna kaiwa, dan me yasa za mu yi wa ɗan talaka gata? Mu kuma gwamnatin mu dama ta NNPP ta Kwankwasiya gwamnati ce mai gatan ilimi, gatan mara gata. Saboda haka mutanen Kano su sha hurumin su. Kujerar mu ta gwamna, in Allah yadda waɗannan kujeru na 'yan majalisar tarayya da na jihohi suka dawo, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko gezau in ji yara suna ko gezau ba ma yi in Allah yadda, duba da irin aikace-aikacen alkhairi da kuma kyakkyawan niyya da kyakkyawan kuduri da balaraban gwamna kuma gwadaje yardaje, an gwada shi yana kwamishina, yanzu kuma al'ummar jihar Kano sun yarda da shi.
Su ma fa ba bacci suka je suna yi ba 'yan APC din fa.
To ai ba magana ce ta bacci ko a farke ba. APC ba sun kai karan mu ne akan sun ci zaɓe ba. Ai da ma sun san cewar ba su ci zaɓe ba. Sun kai ƙara ne akan wasu abubuwa haka nasu na dabaru na kotu. Ba suna inkari da cewar Abba Kabir ya ci zaɓe ba ne. Kuma abubuwan kulumbotan da suka yi a baya, yanzu Allah ya farkar da mu, Allah ya farkar da kotu, sun gane. Duba da yau ma kaga an shiga kotun an babba da ba'asi. Yanzu muna jira in Allah ya da ranar da Allah zai ci gaba da faranta mana rai. Shine ranar da kujerar Abba Kabir Yusuf za ta dawo al'ummar Kano. Wannan rana muke sa rai, kuma muna fatan al'ummar jihar Kano su ci gaba da addu'a. Yadda kujerar mai agwagi ta tabbata ta dawo mana, shi da ma san Musa Ilyas bai taɓa cin zaɓe ba. Dan gata ne kawai kamar Nasiru Gawuna, ba zaɓe suke ci ba.
Sai dai a je a yi musu murɗiya a tabbatar da su a kujeru. To yadda kujerar waccan ta Musa Iliyasu Kabare sarkin labari, Allah ya tabbatar mana da ita, yaro ɗan ƙanƙani wanda bai taɓa yin ko takarar kansila ba. Musa ba shi da abin da yake cika sai Kwankwaso. To yau ga ƙarshen sa ya zo. Ɗan ƙaramin yaro wanda ko kansila bai taɓa tsayawa ba, ya raɗa Musa Iliyasu da ƙasa kuma ya sallame shi a siyasa. Shi da yake cewa ya yi Kwankwaso ritaya, to ga ƙaramin yaro ya yi Musa Iliyasu ritaya.
To amma baka ganin cewar akwai tafiya a gaba, a nan gaba shi Musa Iliyasu zai iya ƙara shiri domin ganin cewar wannan kujera fa ta dawo hannunsa?
Taɓija. Musa Iliyasu? To bari dai ɗana Musa Iliyasu, zoom zoom zoom, kai ma ka ji ya mutane suke ji. Eh, Musa Iliyasu, kai ma zoom. Kuma ina son tabbatar da Musa Iliyasu shi fa dama bai taɓa cin zaɓe ba. Kuma kullum yana faɗa kalma jaffal ƙalam, jaffal ƙalam. To yau alƙalamin ya bakin alƙalamin ya bushe a kansa. Al'ummar jihar Kano kullum dama suna jin wannan kalma daga bakin Musa Iliyasu. Shi yasa ake cewa ka faɗi alkhairi ko kai shiru. To yau jaffal kalam akan ka Musa Iliyasu. Muna fatan yadda Allah ka faranta mana yau, Allah mun gode. Kai kace duk wanda ya gode zaka ƙara masa. Allah ka ƙara mana nasara. Allah ka zaunar da jihar Kano lafiya, ka bawa Abba Kabir da gwamnatinsa ci gaba mai alkhairi. Allah ka tsare mana jihar Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da yawa suna ganin cewar wannan tafiya taku ta Kwankwasiyya akwai waɗanda suka yi wahala, amma kuma ƙarshe yanzu gashi da aka samu romo amma an bar su a baya.
To ka san ita gwamnati tana da faɗi. Na ji wannan zarge-zargen, na ji wannan maganganun da yawa, amma ba abin da za mu ce shine mutane su yi haƙuri. Gwamna yana ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinsa na naɗa mutane wanda suka dace kuma akan mukamai wanda suka dace. Duk wanda ya ga an naɗa, in ka duba za ga profession ɗinsa ne, layinsa ne. To saboda haka ba wani wanda aka manta da shi. Gwamna Abba Kabir Balaraban gwamna yana lissafa da kowa, kuma har littafi gare shi. Duk wanda ya bashi gudunmawa yana nan a rubuce a wannan littafin. Illa dai lokaci ne bai yi ba, kuma ga makiyan jihar Kano sun zo sun raba masa ra'ayi, sun zo sun raba masa lissafi, suna ƙara yau ƙara gobe. Amma ina tabbatar da mutanen jihar Kano cewa mukamai wanda za a naɗa a gwamnati ba a naɗa 1/3 ba. Su yi haƙuri, in Allah da kowa rabonsa zai zo da yardar Allah. Wassalamu alaikum.